Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dangane da mutanen da suke magana akan wancan arnan Zidane yake da suna, wanda ya kashe mana al'umma a kasuwar magani a garin Kaduna. Ina da maganganu akan ku guda huɗu. A magana ta farko, abun kunyar da kuke yi wajen bayani akan cewa a masa adalci. Na farko, kafin na zo tambayoyi guda huɗu da zan muku shine, shin ko kun san me ake nufi adalci a shari'ance? Abin da ake nufi adalci a shari'ance shine abin da mutum yayi a yi masa. Zidane ya kashe mutane sama da mutum 100 saboda shi ɗan ta'adda ne, mutumin banza ne, kuma ɗan iska ne. An masa adalci? Adalci shine a rataye shi, a yi hanging ɗinsa. Don ni na ganawar a rataye shi ma, ya kamata a rataye shi tuntuni. Ban san ma me ake jira ba wajen rataye shi ɗin, domin shi irin laifinsa fa ba irin laifi ba ne wanda ya kamata ma a ce wai ya ɗaukaka ƙara. Ya kamata tun ran da aka yanke masa hukunci kawai za a rataye shi. Na farko kenan. Abu na biyu, a wannan kai, abu na farko, abubuwa a cikin abubuwa guda huɗu da na ce dama zan tambaye ku shine, har yanzu a cikin ku ba mutum ɗaya da ya fito ya tabbatar da cewa Zidane bai kashe waɗannan mutanen ba. Sai dai abin da kuke cewa shine wai ya kare kansa ne. Okay, kun yadda ya kashe mana al'umma, amma kare kansa yayi. Abu na tambaya ta farko, shin bai kashe mutane ba ne ba ko ya kashe? In ya kashe, a cikin kare kai ne duka kashe wanda yayi? Dama ku a addinin ku ya halatta kurun ka kama mutane da kisa saboda ba addinin ku ɗaya ba ka ce kare kanka kai? Abu na biyu, a cikin maganar kare kai da kuke yi da cikin bayanai da kuke bayarwa, kuna cewa wai ai Fulani ne suka kawo hari ko Fulani ne kaza. Wato tambayar da nake da ita, shin yanzu idan mutum yana so ya ta'addanci a arewa, idan arne na son ya kashe musulmi, ya kashe banza a lissafinsa, sai ya ce ai Fulani ne suka kawo hari, Fulani ya kashe. An halatta muku kashe Fulani ne? Ko shi dan Fulani bai da haƙƙin da zai rayu a Najeriya? Duk ɗan iskan da yake so ya zalunci, ya kisan kai, a ƙyale shi, sai ya ce Fulani ya kashe. Shin ba Fulatani bai da shi ba Fulatani ba ɗan Najeriya ba ne? Ba Fulatani jininsa ya halatta kenan kurin mutum sai ya laifi ya kashe al'umma sai ya ce ba Fulatani ne? Abu na huɗu, ga 'yan Fulanin da suke cikin Kiristanci, ku wallahi kun gama yin abun kunya, 'yan Fulanin da suke Kiristanci, domin kuna tare da Kiristoci a koda yaushe su ne muku kallon 'yan ta'adda. Zai zama abun kunya a gare ku, ku 'yan Fulani waɗanda kuke Kiristoci. Musulunci shine addinin da ya dace da ku, domin gashi kuna cikin su, amma za su zo su kashe al'ummar musulmai su ce Fulani ne suka kawo musu hari, Fulani suka kashe. Ku da kuke cikin su kuke Kiristanci tare, ba sa muku kara, amma saboda abun kunya irin naku ba ku bar addinin ba. Abu na huɗu, da arna suke cewa wai waɗannan mutanen akwai 'yan ta'adda waɗanda wai ana cewa a zo a yi sulhu da su, su ba a yi musu komai ba, amma su an kama nasu an hukunta. Da Allah ina son su gaya mun ɗan ta'adda guda ɗaya a arewacin Najeriya wanda a yanzu haka yana hannu, an kama shi, an yanke masa hukunci, amma da mu musulmai da malaman mu mun fito mun ce sai an sake shi. Ɗan ta'adda ɗaya irin Zidane, idan kuna da shi, muna son ku kawo mana shi. Waye wanda aka kama a arewa ɗan ta'adda ne da irin laifin Zidane aka yanke masa hukunci muka ce a sake shi? Da Allah ku kawo mana. Sannan su Bello Turji da aka ƙi zuwa a kamo a cikin daji, ai mutanen ku ne shugabannin tsaro. Director DSS ɗan uwanku ne Kirista. Shugaban 'yan sandan Najeriya ɗan uwanku ne. Shugaban sojojin Najeriya ɗan uwanku ne. Manya-manyan da suke wannan babban ministan tsaro Christopher Musa ne ɗan uwanku ne. Da ƴan uwanku za ku yi kuka da basu je sun kamo 'yan ta'adda a daji sun zo sun kawo su an gurfanar da su an yanke musu hukunci ba da mu ba. Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dangane da mutanen da suke magana akan wancan arnan Zidane yake da suna, wanda ya kashe mana al'umma a kasuwar magani a garin Kaduna. Ina da maganganu akan ku guda huɗu. A magana ta farko, abun kunyar da kuke yi wajen bayani akan cewa a masa adalci. Na farko, kafin na zo tambayoyi guda huɗu da zan muku shine, Shin ko kun san me ake nufi adalci a shari'ance? Abin da ake nufi adalci a shari'ance shine abin da mutum ya yi a yi masa. Zidane ya kashe mutane sama da mutum 100 saboda shi ɗan ta'adda ne, mutumin banza ne, kuma ɗan iska ne. An masa adalci? Adalci shine a rataye shi, a yi hanging ɗinsa. Don ni na ganawar a rataye shi ma, ya kamata a rataye shi tuntuni. Ban san ma me ake jira ba wajen rataye shi ɗin, domin shi irin laifinsa ba irin laifi ba ne wanda ya kamata ma a ce wai ya ɗaukaka ƙara. Ya kamata tun ran da aka yanke masa hukunci kawai za a rataye shi. Na farko kenan. Abu na biyu a wannan kai, abu na farko, abubuwa a cikin abubuwa guda huɗu da na ce dama zan tambaye ku shine, har yanzu a cikin ku ba mutum ɗaya da ya fito ya tabbatar da cewa Zidane bai kashe waɗannan mutanen ba. Sai dai abin da kuke cewa shine wai ya kare kansa ne. Okay, kun yadda ya kashe mana al'umma, amma kare kansa yayi. Abu na tambaya ta farko, shin bai kashe mutane ba ne ba ko ya kashe? In ya kashe, a cikin kare kai ne duka kashe wanda yi? Dama ku a addinin ku ya halatta kurun ka kama mutane da kisa saboda ba addinin ku ɗaya ba ka ce kare kanka kai? Abu na biyu, a cikin maganar kare kai da kuke yi da cikin bayanai da kuke bayarwa, kuna cewa wai ai Fulani ne suka kawo hari ko Fulani ne kaza. Wato tambayar da nake da ita, shin yanzu idan mutum yana so ya ta'addanci a arewa, idan arne na son ya kashe musulmi, ya kashe banza a lissafinsa, sai ya ce ai Fulani ne suka kawo hari, Fulani ya kashe. An halatta muku kashe Fulani ne? Koko shi dan Fulani bai da haƙƙin da zai rayu a Najeriya? Duk ɗan iskan da yake so ya zalunci, ya kisan kai, a ƙyale shi, sai ya ce Fulani ya kashe. Shin Bafulatani bai da shi Bafulatani ba ɗan Najeriya ba ne? Bafulatani jininsa ya halatta kenan kurin mutum sai ya laifi ya kashe al'umma sai ya ce Bafulatani ne? Abu na huɗu, ga 'yan Fulanin da suke cikin Kiristanci, ku wallahi kun gama yin abun kunya, 'yan Fulanin da suke Kiristanci, domin kuna tare da Kiristoci a koda yaushe su ne muku kallon 'yan ta'adda. Zai zama abun kunya a gare ku, ku 'yan Fulani waɗanda kuke Kiristoci. Musulunci shine addinin da ya dace da ku, domin gashi kuna cikin su, amma za su zo su kashe al'ummar musulmai su ce Fulani ne suka kawo musu hari, Fulani suka kashe. Ku da kuke cikin su kuke Kiristanci tare, ba sa muku kara, amma saboda abun kunya irin naku ba ku bar addinin ba. Abu na huɗu, da arna suke cewa wai waɗannan mutanen akwai 'yan ta'adda waɗanda wai ana cewa a zo a yi sulhu da su, su ba a yi musu komai ba, amma su an kama nasu an hukunta. Da Allah ina son su gaya mun ɗan ta'adda guda ɗaya a arewacin Najeriya wanda a yanzu haka yana hannu, an kama shi, an yanke masa hukunci, amma da mu musulmai da malaman mu mun fito mun ce sai an sake shi. Ɗan ta'adda ɗaya irin Zidane, idan kuna da shi muna son ku kawo mana shi. Waye wanda aka kama a arewa ɗan ta'adda ne da irin laifin Zidane aka yanke masa hukunci muka ce a sake shi? Da Allah ku kawo mana. Sannan su Bello Turji da aka ƙi zuwa a kamo a cikin daji, ai mutanen ku ne shugabannin tsaro. Director DSS ɗan uwanku ne Kirista. Shugaban 'yan sandan Najeriya ɗan uwanku ne. Shugaban sojojin Najeriya ɗan uwanku ne. Manya-manyan da suke wannan babban ministan tsaro Christopher Musa ne ɗan uwanku ne. Da ƴan uwanku za ku yi kuka da basu je sun kamo 'yan ta'adda a daji sun zo sun kawo su an gurfanar da su an yanke musu hukunci ba da mu ba.